Masu kallo, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Alhamis 14 ga watan Safar Hijira 1445, wanda ya daidai 30 ga watan Agusta, 31 ga watan Agusta na shekarar 2023. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya damu matuƙa da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Gabon. Mai magana da yawun shugaban shine ya bayyana manema labarai a ranar Laraba bayan sanar da juyin mulkin, wanda ya bayyana matuƙar damuwarsa a dangane da hakan. Sanannen wanda ya zana tutar Najeriya ya rasu. Michael Tayo Akinkunmi shine dattijon da ya zana tutar Najeriya wanda ya rasu a ranar Laraba, kuma ya rasu yana da shekara 87. Hukumar tsaron fararen hula a Najeriya NSCDC ta kama mutane 46 a gidajen gala a jihar Gombe. Gwamnatin jihar ce ta sanar da rufe dukkanin gidajen gala a jihar ranar Litinin, kamar yadda sakataren gwamnatin jihar ya bayyana. Wata kotun Musulunci ta ba da belin fitaccen mawaƙin nan mai yabon Annabi Malam Usman Mai Dubun Isa bayan ya shafe makonni 2 a gidan kaso. Kamar yadda aka sani, mawaƙin ya yi kalaman cin mutunci ga Sheikh Usman Zangon Bare-bari a shafinsa na TikTok, wanda malamin ya miƙa lamarin kotu. Sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Gabon sun sanar da Janar Nguema Oligui a matsayin sabon shugaban ƙasar. Sanarwar na zuwa awanni bayan juyin mulkin tare da hamɓarar da mulkin shugaba Ali Bongo. Duka-duka a na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ne da na karanta Hauwa Shehu Adam nake cewa sai an jima ku.